المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم إنك لمن على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن فضلك عليك كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Sakiraaɓe, banndiraaɓe, Fulɓe, mawtuɓe ɗo, yiɗɓe Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kala mo ngiɗa ɗo fuu, alaama o giɗo Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Hanjum waddi haa kum, hanjum mofti en ɗo. Kala koyi ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbiyen alhamdulillahi. Ɓeyden mbiyen alhamdulillahi. Ɓeyden mbiyen alhamdulillahi. Ɓeyden mbiyen alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Bokkuɗen yidde Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Tawi Allah hokkima yidde Annabi sallallahu, yettu Allah. Allah yiɗuma, hanjum ko yidde mo yiɗi. Hausa en wi'a, son masoyi soyayya. Minon ma Fulɓe en mbi'a, giɗo giɗɗo giɗo. A andi bo nder tagle fuu, wala mo Allah yiɗi ba Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ko ni? Wai nder tagle fuu mo Allah ɓuri yikki? Mi nanayi. Nder tagle fuu mo Allah ɓuri yikki? Ashe ta yi Allah hokkima yidde maako, Allah yiɗuma, sey kuma yidde mo yiɗi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Enen yetta mbi'a alhamdulillahi. Mu gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Soyayyar manzon Allah wani abu ne mai girma wanda Allah baya ba kowa sai wanda yake so. Alaman Allah yana son ka ne ya baka so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Duk wanda ya gan shi a nan alaman cewa shi masoyin manzon Allah ne. Banda masoyin manzon Allah ba wanda zai iya zuwa nan. Saboda taron maulidi na masoya manzon Allah ne, sai masoyi yake iya zuwa. Ashe duk wanda ya gan shi a nan babba ne, masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Allah ya ƙara mana son masoyansa sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi zai zo ya ce masa, "Ya Rasulullahi, ni imani na a baki yake, zuciya na ba komai, ka mun addu'a Allah ya gyara ni." Manzon Allah ya kama harshensa, ya ce, "Allah ya azurta ka harshe mai yawan zikirinsa ya faɗan gaskiya. Allah ya cika zuciyanka da tsoronsa. Allah ya azurta ka sona da son wanda yake sona."
Yi babban kyautar Allah kenan. Bayan ya baka imani. Rasu ne sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Fara ka mu gode wa Allah mu ta alhamdulillah. Manzon Allah yana cewa komai da komai ya san ni manzon Allah ne, sai mai saba wa Allah cikin mutane da mai saba wa Allah cikin aljanu, amma komai da komai ya san ni manzon Allah ne, in ji Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka halitta gaba ɗaya da sallallahu alaihi wasallam yana ba da hikaya cewa in ya fito tun ga umma ya ce shi manzon Allah ne, yana jin duwatsu suna gaishe shi, suna cewa assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum ya rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Wata ya fito bayan gari yana so ya kama ruwa, ya ce wa sahabi da duba maka gani akwai wajen da zan samu in kama ruwa. Sahabi ya duba ya duba ya ce ya Rasulullahi babu, amma ga wani dutse can, da wannan dutsen ga wasu bishiyoyi biyu can, da za su haɗe a bayan dutsen nan za ka samu duban wajen kama ruwa. Manzon Allah ya ce ka je ka gaya wa dutse ya jawo su ma wannan bishiyoyi su haɗe a bayan dutse zan kama ruwa. Wannan sahabi ya je ya gaya wa dutse, sai ga dutse kir ya ja, bishiya wannan ta ja, wannan ta ja, suka yi bayan dutse. Manzon Allah ya je ya kama ruwa, ce ka je ka ce kowa ya koma inda yake. Kowanne ya koma inda yake. Alaihi salatu wasallam yake. Wata wani sahabin ya riko shi bayan gari, manzon Allah sai bacci ya ɗauke shi. Wannan sahabi sai ya ga wata bishiya ta zo ta yi manzon Allah inuwa ta koma. Da manzon Allah ya farka ya ce Rasulullahi kana baccin nan fa, wancan bishiyan ta zo ta maka inuwa ta koma. Yace eh, bishiya ce ta nemi izini wajen Allah, tana so ta zo ta gaishe ni, shi ne Allah ya zo ta gaishe ni. Ka san daman ya gaya mana cewa ni ko ka ga ina bacci ido na ne a rufe, amma zuciya ba ta bacci sallallahu alaihi wasallam. Kaga an gama dutse, an gama da tsaye kenan. In ka shigo cikin dabbobi, dabbobi ko na gida ƙanana, sai da ayya tana cewa a gidanmu akwai wata dabba kamar agwada. Wannan dabban in manzon Allah ya shigo gida ta yi shiru kan ba ta gidan. Amma in manzon Allah ya fita waje wajen sahabbai, wannan dabban ta kaɗa can, ta buga can, ta buga can. Daga manzon Allah ya dawo ta koma ta zo ta yi shiru, wai ba ta so ta yi motsi balle ta daga hankali Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gida babban dabba ba kamar raƙumi. Wata ran wani raƙumi ya take wa masu shi. So kawo da zai masu ya su wallahi wannan raƙumi ya take mana. Annabi ce mu je wajensa. Aka dumbaro raƙumi suka ce ya zalla kai a hankali ba, raƙumin ya zo kamar karen hauka, ya ce mu je dai. Ai da raƙumi ya hango manzon Allah sai ga raƙumi ya fito da gudu ya zo ya fari ga wani sallallahu alaihi wasallam. Sai da Abubakar ya Rasulullahi yanzu dabba ke yadda maka haka mu me ka maka Rasulullahi. Annabi ya ce ni a shari'a ta Allah bai dai wani sujada ba. In ka zo je dabbobin jeji su dabbobi su ne ƙanana. Wata ran wani mai farauta ya farauto damonsa, da ya kawo damon ya samu manzon Allah yana wa'azi, wai zai yi gatse, ya ce ni ba zan yi imani ba sai damona ya yi imani. Manzon Allah ya ce ɗauko damon naka, ya ɗauko damo ya ce ga manzon Allah. Manzon Allah ce ya dabbu, nan da nan damo ya amsa ya ce labbaika wa sa'adika ya Rasulullah. Damo ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kai dan wa Ubangijinka, ya ce Allah kirari. Ya ce ni goma, ya ce kai ne manzon Allah, wanda ya gaskata ka ya tsira, wanda ya gaskata ka ya tabe. Cewa manzon Allah ya ba da ke cewa nan damo ya yi magana ba magana ma ta uzunarin mutane ifsa arifi ya yi ta masana Allah. Annabi Muhammad ba kenan. In ka zo a jeji ba kaman su kura su zakura. Wata ran wata kura ta koro akuya za ta kama.
Sai Allah ya sa mai akuya ya shiga tsakanin kura da akuya. Sannan sai kura ta yi magana, ta ce bawan Allah, Allah ya koro mun arziki na zan kama ka shi da kayan da arziki Allah koro mini. Sai ya ce abin mamaki, yau kura da magana irin ta mutane. Sai kura kai wannan abin mamaki ne, ga abin mamaki da wannan, ga manzon Allah Muhammadu yana muku wa'azi ba ku bi shi ba. Aikin imani da manzon Allah ya fi mamaki a ganin kura magana. Sai ta je wace wa kura, zan je yi imanin. Ta je ka je ka yi imani zan maka kiwon awaki. Kura ba, ta yi kiwon awaki. Zan yi mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaki, wata ran wani sayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau jirgin ruwa, sai jirgin ya kare da su. Sai ya kama wani allo ya kama ana turawa ana tura har zai dai bakin ruwa. Kawai ya tsira, a yi kogon wani zaki ne, zaki ya san masa. Sai Allah ya sa bai tsorata ba, sai ya ce ya bar Haris, ana safina maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai zaki ka mai da hankali ba, ni ya ba kan wallasa ba ne, ni safina to ne baran manzon Allah. Ya ce sai na ga zaki na mai da kai zaki da gituro tsawon da kai mai da kaminsa. Ya zo biyar jiransa, ya yi gaba. Sai na gane yana so ya nuna mini hanya ne. Sai da muka je inda ya gane na gane hanya zaki sai kuma ya fanni. Ashe kenan a dabbobi an ɓoye duk sun tsara su Allah sallallahu alaihi wasallam. In zo cikin mutane kuma abokin magana sai musulmi. Dole su yi bai samu gawa sai a faɗin Allah ba gawa ne. Ashe kenan manzon Allah sallallahu komai ya sallama shi ya ta gaba ɗaya. Mu kuma Allah ya ɗauka ya ba mu shi ya zama namu shi ne annabi mu kai mu ce alhamdulillah. Saboda haka mu gode wa Allah da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa wajen maulidi, ana zuwa wajen maulidi don a ji tarihin manzon Allah ne, a ji mai Allah ya aiko shi da shi don mu samu mu kama mu tsira sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah yana gaya mana cewa da muna bakin wuta za mu faɗa ne, Allah ya tsiratar da mu da zuwan manzon Allah. Wa kuntum ala shafa hawzin anqadhakum minha. Ashe da manzon Allah ya zo kenan, ya zo ya tsiratar da mu ne, ya sami mu za mu faɗa wuta, ya zo ya koya mana bautan Allah mu san Allah. Lokacin da ya zo ya samu duniya ta lalace, ɗan adam ya manta kansa, ya manta wa ya kawo shi, ya manta wanda ya yi shi, ya manta ina yake, ya manta ina zai je, ya manta mai ake so ya yi. Ɗan adam lokaci ya manta kansa. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya samu duniyar lokacin. Ɗan adam ya zama wajen manta kansa, ya ɗebi wasu ababen banza yana bauta musu, wai su ne allolinsa. Kuma da ce zai duba ma sai ya ga cewa shi ya yi wannan abubuwan da yake bautawa. Ya feke wata bishiya, ya yi gunki yana bauta masa, ya feke wani dutse, ya yi gunki yana bauta masa. Bai san cewa shi in an dube shi shi ma ya fi wa'annan ba. Amma hankalin lokacin ba ta kama haka ba, ba san Allah ba, ana bauta abubuwan banza ko su ne alloli. Allah ya yi koma za su ne kowa wa duniya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya kira cewa a zo a bauta wa Allah. Yana cikin kira, kafiran Makka suka je wajen babban Abu Talib, suka ce ɗan ɗan uwanka nan ya zo da sabon abu, da Allah ka kira shi mana, duk abun da yake so mu masa mu masa ya bar abun da yake yin nan. A Abu da ya ga manzo sallam ya ce ya ɗan ɗan uwana, ba na ga ina tsufa, ba na so in mutu in maka da gaba da mutanen nan, amma yau sun kawo magani, ka zo ku zauna da su, sun yi kamar duk abun da kake so za su maka kamar abun da kake yi. Manzon Allah ya ce ya babbana abu ɗaya nake so a wajensu. Shugaban gaba ya ce in ba kamar ɗayan ka mu ƙara maka 10 a kai wa ashiratun ma'aha.
Sai ya ce ku ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu da abin da ake bauta wannan abin su a bauta wa Allah ɗaya, kai abin mamaki ne. Kaga dan adam ya lalace, wai yau in an ce masa Allah ɗaya shi ne abin mamaki, bayan kuwa hankali dole Allah ɗaya ne, dole Allah ɗaya ne a hankali. Da ya ga dare na jiran rana, rana na jiran dare, rani na jiran damina, damina na jiran rani, don Allah ɗaya ne subhanahu wataala. Dole hankali Allah ɗaya ne kenan. Amma da adam ya lalace, wai an da shi amma a ai cewa Allah ya fi ɗaya ne a mamaki, ba Allah ɗaya ba. Shine Allah yake cewa ai cikin sammai da ƙasan nan ba don Allah ɗaya ba ne, ai da sun zama babu. Law kana fi ma ali ajra fasalata, ai ko a waje ne aka samu masu ba da iko, ikonsu iri ɗaya su biyu a waje, to wajen ba zai zaunu ba. A samu wata anguwa misali, a ce an sa ta hannun mutum biyu, kowa ikonsa iri ɗaya, to anguwa ba ta zaunu ba. Don in wannan ya ce a yi wannan abu, abun da wannan ya ce a yi, wannan ya ce a bari, ya za ka yi? In ka yi, wanda ya ce kar a yi za a kama ka. In ka bari, wanda ya ce a yi ba kai za a kama ka, sai mu gaba anguwar kenan. To a waje ma an samu masu ba da iko biya ka zauna balle su kaunu, dole kaunu Allah ɗaya ne yayi subhanahu wata'ala. Ta haka kenan manzon Allah ya zo ya koyar, aka san Allah, aka bauta wa Allah, sahabbai Allah ya saka musu da alheri. Wata rana da Umaru ya sallama sallar asar sai ya yi murmushi, aka ce ya amiral mumina, ya daga sallar sa da murmushi? Ya ce wallahi na so jahiliya ne. Ya ce wallahi na tuna jahiliya ne. Ya ce wallahi na tuna jahiliya ne. Wani abun hauka da na yi, in ji wani lokacin. Yake cewa zan yi tafiya, wai zai ɗauki abun da zai bauta wa hanya, bai samu ba, wai zai ya duka dabino, ya yi tuwon dabino haka, sai ya abun da shi. Da aka kama hanya ana tafiya ana tafiya, sai yunwa ya kama shi. Da yunwa ya kama shi, sai ya tuna cewa abin da ya ɗauko zai bauta masa nan, ashe abinci ne. Ya ɗauko shi ya cinye ka ya je zango. Ka Umaru ya ce abin da za a bauta ban an cinye shi bai hana a cinye shi ba, ina ya kai a bauta masa shi kuma. Saboda haka manzo sallallahu ya zo ya sayar da duniya Allah, aka san Allah, aka bauta wa Allah subhanahu wataala. Ya yi sai da miraji, aka kautar da sallah, salloli guda biyar aka zo da su tsaraba. Shehu Mu Shehu Ibrahim yana cewa sara Mustafa lailan wa wafa bi kamsatin ayyana da mafi mutaqaddimi. Shehu Ibrahim ya ce manzon Allah ya yi sai da miraji, mu ma sai ya zo mana tsaraban salloli guda biyar, mu ma muna miraji da wannan salloli. Da haka dan uwana musulmi, in ka zo sallah ba ka zo ganawa da Ubangijinka Allah subhanahu wataala. Allah ya zaga Shehu mu da alheri, Shehu na waje Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara mana karansa, Allah ya kara masa yadda da nasara da ƙarfin jiki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jayin gaba za ka yi sallah da ya kaje Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. In ka zo nan ka wuce duniya, ka wuce lahira, ka wuce sama, ka wuce ƙasa, ka zo gaban Allah ka tsaya kana cewa Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ashe ka gani kenan sallah babban aba ce mai yanke maka zango, ta haɗa ka da Ubangijinka Allah subhanahu wata'ala. Da haka dan uwa zaka daga wasa da sallah, maza maza da ka ji ladan ya kira sallah ba, ba ladan ne yake kiran ka ba, Allah ne yake kiran ka ba ki Annabi Muhammad. Ya sa da muke ya ga maka maza ka masa kiran Allah, ka zo ga da Allah, kuma Allah subhanahu wataala in gaji ya kira ka ba ka zo ya baka ne subhanahu wataala. Da haka mu gode wa Allah da muka zama manzo sallam, gashi ya koya mana tauhidi, ya koya mana sallah. Bayan nan da wata 8 sai ya kaure koma Madina.
Allah ya saka wa shehu mu da alheri. Shehu ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da Makka ne, ya gama isar da aika a Makka, to da ɗan uwa musulmi ya ji aiki haji ko umra sai ya tsaya zai yi. Ka je garin Makka, a garin ga ɗakin Allah Ka'aba, ga gidan manzon Allah a garin Makka, ina za ka je ka zauna? In ka je Ka'aba ka zauna, Shehu ya ce kaman ka je sito ɗiban kaya, amma ka bar mabuɗan a gida, me za ka ɗauka? To manzon Allah shine mai rabawa, ka wuce inda yake, me za ka samu a gaba? Kuma idan ka je gidan manzon Allah ka zauna kuma, anan go ba Ka'aba, kuma a Ka'aba ake ɗawafi. Da haka sai Allah ya kaddarta manzon Allah ya bar Makka ya kowa Madina, don ga cewa Makkan ma shi ya ba ta girma. Bari ya koma wani ƙauye da ake cewa Yasriba. Daga nan da manzon Allah ya taka wannan ƙauye, daga nan sunan ƙauye ta ba ƙauye Madinatul Rasuli. Taiba. Yanzu a duniya ba garin da ya kai wannan don manzon Allah yana wajen. Kai, akwai wani waje a Madina, malamai suna cewa sama da ƙasa, duniya da lahira, ko duk ko ina ba inda ya kai wajen girma don Muhammadu yana wajen. Ina za ya kuta Madina, sallallahu alaihi wasallam. Ashe Madina ta samu girma da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma in ka je aikin hajji yanzu aka je kwance ko umra, in ka fara da Makka hankalin ka kwance, kana ɗakin Allah, ka je ka yi wanka ka yi wanki ne, ka zo gidan manzon Allah kana ƙamshi. In ka fara da Madina kuma ka je kamun kafa ne kan ka wuce ka je Ka'aba, ka ga hankali a kwance kenan yanzu ka je Makka, ga Makka daban Madina daban. Amma sai ka ji wayansu marasa rabo wai suna cewa wai in ka je aikin haji ba dole sai ka je ba sai ka je Madina ba, wai ba a cikin aikin haji. Cewa mu Allah ya saka yau da alheri, wai ai ka je ka ga gidan manzon Allah ma sai Allah ya ce ka je. Ai in ka je ka ga aikin haji da aka yi nan, ka ga yadda wanzu akwai wanda wannan aikin aka yi nan, ya kamata gidansa ko da na Amerika ne ka je ka gidan wanda ya wannan aikin. Balle ga nan Madina kusa, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Wani mutumin Faransa yana aiki a Morocco, sai ya ga wata 'yan Morocco musulma yana so ya aura. Sai aka ce masa, a ai ba a ba wa kafiri musulma, in yana so sai dai musulunta. Shi ko ya je da ya je na son ta, sai ya musulunta don a ba shi ita. Da aka ɗaura aure sai ta ce masa bana ina so in je aikin haji, ta ce ta yi za mu je. Da aka je aikin haji, aka je Makka, aka yi aiki, aka gama, aka zo Madina. Sai ya ga wa abokan tafiya, ya ce wallahi da ya musulunta don wannan matan ne, amma wallahi yanzu kan don Allah ya musulunta. Yadda ya ga aikin da aka yi nan, a ce kowa na ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammadu, kowa a wajen yana ƙoƙari ne ya yi da manzon Allah ya zo nan me ya yi niman kirinsa. Eh, duk da wannan gaskiya ne. Annabi Muhammadu muke nan, ƴan wana musulmi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah ne kowa Madina, shekaran farko aka gina masallaci, aka koyar da kiran sallah. Nan ma don ka san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka ga ana gina masallacin, manzon Allah da kansa yake ɗauko yake ana ginawa da shi. Suka ce ya rasu Allah, ai mun isar maka. Ya ce a'a, ni ma ina so in shiga wanda ake yi mutane da ku. Sahabbai suna jin daɗi. Manzon Allah yana aiki da su gina masallaci. Manzon Allah ya aiki da masallaci suna waƙe. Nanu allazina baya'u Muhammada alal wafa'i ma baqina abada. Manzon Allah shi baya waƙa, sallallahu alaihi ya wuce nan, sallallahu alaihi wasallam. Sai yana amsa musu yana cewa Allahumma la khaira ka bi muhajira. Allah ka sani ba alheri in ba alherin, ba alheri in ba alherin lahira ba. Allah ka yi wa lansawo da muhajirai gafara. A gama gina masallaci, Wai sai aka zo aka zauna, in lokacin sallah ya yi, ya za a yi riƙa sanar da jama'a lokacin sallah ya yi? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san kiran sallah, amma yana jin nauyi bayan ya koya wa duniya wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Sannan yau a ji a bakinsa yana sa su cikin kiran sallah, yana jin nauyin tawadu sallallahu alaihi wasallam. Da aka zauna sai aka ce abinda za a yi a rinka busa ƙaho. Annabi ya ce ba za mu yadda Yahuda suke yi ba. Wani ya ce a rinka kada kararrawa, annabi ya ce ba za mu yadda za suke yi ba. Wani ya ce a rinka hura wuta inda yadda ne a za su za ka hakinta, annabi ya ce ba mu majusa suke yi ba. Sai aka sai ba samu tsaya ba. Sai da wani sahabi ya je kwanta bacci ne, ya yi mafarkin cewa ya ɗauki ƙaho zai je busa in sallah ya yi. Sai ga wani hanya, ina za ka je? Zan je busa ƙaho ne lokacin sallah ya yi. Ya ce ba zan koya maka abin da ya fi wannan ba. Sai ya koya masa wannan kiran sallan da ake yi. Ashe manzon Allah ya bari ne Allah da kansa ya koya wa bayinsa kiran sallah da kansa, ba ta hanya bakinsa ba, sallallahu alaihi wasallam, saboda tawajinsa. Allah nan kan mu wuce nan. Wai mai cewa maulidi bid'a ne, in ka tambaye shi me yasa, wai zai ka masa hadisi ga manzon Allah ya buga invitation, ya aika cewa a zo a taru a masa birthday, sannan ya daga maulidi a maulidi. To sannunsa kar ya yi abin mai sauƙi ne haka. Annabi tawazi'un sannan sallallahu alaihi wasallam, ka ji kiran sallah ma baya so a ja bakin sa tawazi'un sa, sai da ji bakin Allah ko sabbai da kansa subhanahu wataala. Amma ai maulidi in dai motsi don girmama ran da aka yi manzon Allah ne, manzon Allah ne ya fara. Don shi ma da kansa Allah ya ce girmama kansa. Inna arsalnaka shahidan wa bashan wa naziran. Ba ce yi alfin hadda shi a ciki. Wasu ne wato aji wato haƙƙin hadda shi a ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mu samu shi da kansa yayi. Ga tawadu kuma zai saya wannan ne saboda umarni na Allah. Yana yawan yin tadawa a ranar Litinin. Aka ce me yasa? Kafin bai ya gaya musu me yasa ma sai da aka tambaya. Yana yin gasa wanda san me yasa yake yi. Da yake dai sahabbai Allah ya saka musu da alheri, sun mai da manzon Allah makaranta. Duk mu sun tambaya ya kai kaza. Suka ce Allah mun ga kana yawan yin azumin talawa ranar Litinin da Alhamis. Yace eh, ran Litinin rannan ne aka haife ni, ran ne aka aiko ni. Ashe in kai wani abu don ran da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai daidai, ka koyi da manzon Allah ne. To zai azumin da aka haife shi. Bayan ya zama annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya yanka ragon sunansa, kuma an yanka lokacin sunan. Amma yau ya nuna maka in dai baban yaro yana yanka ragon suna don gode wa Allah an masa haihuwa, ta to ga yau annabi Muhammad da kansa ya yanka rago don gode wa Allah, Allah ya ba da yi wa halitta. Sallallahu alaihi wasallam an haife shi. Ashe kenan in an yanka don maulidi an kokai manzon Allah ne. Sai ka ji wani makiyin manzon Allah yana cewa wai abin da aka yanka wajen maulidi ya zama mushe. Allah ya saka shi mu da ne. Kai mu ci alhamdulillah. Da Allah ya ba mu biyo irin wannan zamanin marasa kunyan nan. Cewa yana da maganin rashin kunyan su. Allah ya saka masa alheri. Yace domin ji in an zo yanka saniya na maulidi bismillah ake cewa, amma muƙaddami ya yanka don maulidi ne. Shi ma sarkin bawa da ya zo yanka bujiminsa shi ma bismillah zai yanka, amma don naira ya yanka. Ko ba haka bane? Shi muƙaddami ya yanka saniyarsa bismillah zai ce ya yanka, amma don maulidin manzon Allah ya sa yanka. Shi ko sarkin bawa bujiminsa shi ma ba naira zai je yanka ba, a bismillah zai yanka, amma don naira ya yanka.
Amma shi wancan da yake ya fi son naira akan manzon Allah, sai ya ce wanda aka yanka don neran nan a ci, amma wanda aka yanka don maulidi kar a ci. Da yake ya fi son naira akan manzon Allah ba? Saboda haka a gane makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu kan Allah ya tona asirinsu, duk duniya an gane su waye makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suna fakewa an masoyansa ne, an yi su ga wajen zai sun gasa. To yanzu kan Allah ya yi hijabi, an gane su waye makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kadu zalihin ta zo ta yi kowa alama, an gane su su waye ne musu wane ne. Allah ya ƙara soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ka je na su kan maulidi makiyin manzon Allah ne. Makiyin manzon Allah ne. Da Allah zamanin siyasan nan, mu yi misali ko da wannan. Wani ya shigo kamfen gari, ana sai ka yi, sai ka ana daga hotonsa, sai ka yi, sai ka yi, sai ka ana daga hotonsa. Sai wani ya ga abun da ake masa ya ji zafin abun da ake masa. Ka san sunan da 'yan siyasa ɗan adawa. Bai maimaita. Wai ɗan daga yo gari kamfen. Sai ji ana duk gari sai ka yi, sai ka ana daga hotonsa. Sai wani a garin ya ga abun da ake masa ya ji zafi. Sunansa a wajen 'yan siyasa shi wanda ji zafin nan ɗan adawa ne. Ashe in ana ralin maulidi kowa na jin daɗi, ana kiran sunan ana jin daɗi, duk wanda ya ga wannan ya ji zafi ɗan adawa manzon Allah ne. Ɗan adawa manzon Allah an huta da shi. Saboda haka mu dai mun gode wa Allah da Allah ya ga dama ya ba mu soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba don mun isa ba, ba don mun kai ba. Manzon Allah ba soyayyar za kyautan Allah ne. Ba za ka yi ba kanka ba. Tare da ya tara abun da ya sa a so shi, ya fi kowa kyau. Kai malamai suna cewa kyan kowa majazi ne, kyan manzon Allah shine kyau. Kuma kai ma za ka gane haka. Da Allah duk kyan mai kyau fuskan ta ƙone, ta yi mele, ina kyan? Ya tafi. Ya yi jiyo, ya yi tabo wajen ya yi tabo, ina kyan? Ashe da an fenti na aka shafa kenan. Amma yi manzon Allah sahabbai suna ce mana cikin ma ya fi wajen kyau. Shi yasa rana ma ba ta daga hotonsa. Ba za ka yi masa sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Don ba ta mai kyau kamar sa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan ga kyan hali kuma. Wani ko ba kyan ina roƙi ya zo kyan halinsa. Manzon Allah sallallahu ya fi kowa kyan hali. Kai yana cewa ni Allah ya aiko ni ne ma don in da kyawawan halaye. Shi kadai Allah yake cewa innaka ala khuluqin azim sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ga kyan ƙira, ga kyan hali. Wani in ba wannan wajen wani in yi mai kyauta sai a so shi don kyautansa. Shi manzon Allah bayan ga kyan ƙira ga kyan hali ya fi kowa kyauta kuma. Ya fi kowa kyauta sallallahu alaihi wasallam. Larabawa in za su mai kyauta sai wuce wani kyauta kamar hadiri. Mai ishiri ne ta ai hadiri ma bai iya kyauta ba in an kwatanta da tafi hannun manzon Allah. Da Allah ya sa hadiri ya taɓa shafa tafi hannun manzon Allah ya koyi kyauta a jiki da ba a yi fari ba. Ba ana fari ba? Me yake ka fari? Hadiri ya da wasu ai fari ko? Ashe akwai lokacin da hadiri ba ya bayarwa kenan. Amma shi manzon Allah tun da ya fara bayarwa har yau bai da bayarwa ki sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Yayi kyauta ya kusa da wanda aka bawa. An ji yaƙin Hunaini. Ba a taɓa yaƙin da aka tarwatsa sahabbai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yaƙin Hunaini ba. Manzon Allah da kansa je yaƙin. Amma duk aka watse. Amma abin mamaki da aka samu manzon Allah yana keta kafiran yana cewa gani ni manzon Allah ne ba ƙarya ba ne. Sahabbai suka dawo aka watsa kafiran aka ci nasara a kansu.
Da aka kama kafiran yaƙin, amma kamar yaƙin kafiran, shugaban su da aka kawo, aka kawo ga manzo sallallahu. A ka'idan wannan shine gawan farko a ka'idan yaƙi. Shugaban ɓangaren adawa da aka yaƙi da su an kamo shi shine gawan farko. Amma da yake manzon Allah ba wannan nufinsa ba, sai ya ce ku masa kyauta. Maƙiyin fa da ya jagora yaƙin fa, manzo Allah kuma kyautan ba kara ba, ya ce ku ba shi raƙuma 100. Aka ba shi raƙumi 100, annabi ya tambaye shi ya ishe ka? Ya ce a'a. Annabi ya ce ku ƙara masa 100. Aka ƙara masa 100, aka ce ya ishe ka? A'a, bai ishe ni ba. Annabi ya ce ku ƙara masa 100, ai da ya ji raƙuma 300, bai san lokacin da ya ce la ilaha illallah sai musulunta, wanda sai musulunta, ya ga kyauta. An yi da hawa musulunta bai sani ba. Annabi Muhammadu kenan fa. Ga kyan kira, ga kyan hali, ga kyauta. A wajen wani ko ba wa'annan in ya zama mai kawo kasuwan kasuwansa. Shehun mu yana cewa malamai suna cewa kasuwan manzon Allah ulumul wara fi da zatin min kalami. Kai Shehu Ibrahim kamar ya ce amanna kilaman lai ba'dul ladzi wa'a sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan ga wannan duka ga tausayi sallallahu alaihi wasallam. Wani duk da zan ake son sa ce kai wani wanda zai ga so da shi dole sai sa. To ni manzo Allah ga kyan kira, ga kyan hali. Manzon Allah ga kyan kira, ga kyan hali, ga kyauta, ga tausayi kuma sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya shigo gari ya ga dai ku yanga tana kuka. Da Allah ka jarraba irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga kuyanga tana kuka, ya tsaya saurare ta. Me ya same ki? Ya ce ya rasu wallahi an aike ni ne, kuɗin suka zube. Annabi ya ce nawa ne? Ta faɗa. Annabi ya ɗauko kuɗin ya bata. Bayan manzon Allah ya wuce sai ta sake sa kuka. Annabi ya ce ya kuma ka sake kuka? Ya ce ya rasu wallahi na daɗe fitowa na gida zuwa aika, in na koma za a bige ni a ce mi na daɗe wajen aika. Annabin rahama, annabin tausayi, bai ce wani raka ta gaba zuwa guri ba, shi da kansa ya tafi je gidan naku. Shi da kansa. Aka je gida manzon Allah ya yi sallama. Mai gida ya gane muryar manzon Allah ya ku yi shiru, ku yi, annabi ne ke sallama. Annabi ya zage yin sallama, mai gida ya shi annabi ke sallama. Ya zan manzon Allah in yi sallama uku a gida ba an zai koma. Da manzon Allah ya yi ku sai ya bi na amsawa. Annabi ya ce bawan Allah da yi ta sallama baka amsa ba? Ya ce wallahi ya rasu Allah daga sallaman ka na farko sai mu gane muryanka. Na ce mu yi shiru ka yi ta sallama a gidanmu albarka ya ta sauka gidan ya rasu Allah. Addu'a assalamu alaikum yake cewa sai ya ce ya rasu Allah me zai kai wannan lokaci? Sai ya ce ku yangar ku. Ya ce ya rasu Allah tun da ta zama sanadin zuwan ga gidanmu ka yi sallama da yawa gidan mun yanta ta. Daga to sai kuka tayar da kuɗin aika ta zama ya yanzu saboda sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba kenan ba. Ya da zan kowa annabi baya zo kowa sha wahala. Kai Allah ne ma yake mai kirari da wannan azizun alaihi ma harisun alaikum. Baya so mu wahala. Kuma ya zama samu da yawa sallallahu alaihi wasallam. Ya zama samu da yawa. Yana cewa mu al'ummansa da za mu suka wuce misali kaman mutum ne yake kwadago suka masa aiki daga tsakiyar rana zuwa azahar ya ba su kaso ɗaɗɗaya. Ya ɗauki na biyu suka masa aiki daga azahar zuwa al'asar ya ba su kaso ɗaɗɗaya. Ya ɗauki kuma daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana sai ya ninka musu kaso. Ya ce na farko Yahudawa, na biyu Nasara, na uku mu ne yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin mu kaɗan lada ɗaya. Har suka ce ya Allah ya za a yi ka ɗauki wasu da ba su aiki da yawa ka biya su ɗaya masu da ninka wasu. Ya ce wannan fara ina ba wanda ga dama. Manzon Allah fa kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Wajen kuma tsoro ma zan mu sha wahala sallallahu alaihi wasallam. Cikin azumi wani sahabi ya kwana gidansa, da dai manzon Allah ya tashi na filan dare, ya ji daɗi wannan sahabi. Da gari ya waye sai ba da labari, ai jiya mun yi sallah da manzon Allah wani sallah mai daɗi. Wannan daren sai aka zo da yawa masallaci aka sake yin sallah. Da gari ya waye duk gari ya samu labarin jiya an yi wani sallah masallaci sallah masallaci. Sai gari ya zo ya jika a masallaci, aka yi ta jira, aka yi ta jira, manzon Allah ya ki fitowa. Sai asuba, sai da aka sallah asuba, sai ya kalle sai ya murmushi, ya ce jiya kun taru in fito a yi sallar nan ko? Sai ce ya kuma sai baka fito ba. Ya ce ai ina sai na ki fitowa, na ji tsoron kar Allah ya kuna son ta ya maida ta wajibi nan ga in ba ku a kama ku wanda ba ta a nafila wanda ya sanar ko ba za ka kama shi ba. Manzon Allah ba kenan yanda ke da sai mu sallallahu alaihi wasallam. To ga kin kira, ga kyan hali, ga kyauta, ga ilmi, ga tausayi sallallahu alaihi wasallam. Ga jarunta, jarumi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba a taba jarumi ga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ana ga ana ga jarunta, hannu ake haɗawa haka a kwantar, duk wanda ya kwanta da hannunka ya fi ka kenan, sai a sa wani. To wanda ya zan ba mai da hannunsa sai a ce a gari ba jarumi kamar sa. Aka samu irin wannan a Makka, manzon Allah ya same shi ya ce in na kwantar da hannunka za ka yi imani? Sai ya ce eh, yana kamar da wasa ne. Ai da manzon Allah kan sai ga hannunsa a ƙasa, ya ce a sake sai uku, zai je musulunta. Aka zo Madina, wata rana a Madina aka ji wani ihu a Madina, kowa ya razana, an gaza fitowa sai lekowa. Da aka leko za ga manzon Allah shi har ya je ya gama da abu ya dawowa. Ya mayar can. Manzon yana mai da ɗan turawu, ɗan turawu, ɗan turawu, ko kwantar da hankali mun yana gani ba daga hankali ba sallallahu alaihi wasallam. To fa duk ya tara wayan nan, amma soyayyan Allah ya ɓoye sai wanda Allah ya so ke bawa. Da haka in Allah ya kike gode wa Allah, mu ci alhamdulillah. Mu gwada wanda Allah ya mu ga zo zai ga yadda a maka fashin sa. Zamani ne yanzu, zamanin fashin imani. Shehu yana cewa wai lahira ta kusa, kiyama ta kusa, da haka aljanna tana kada gonja tashi, wuta ma ta gonja tashi. Sai aka samu ma'aikatan kowanne, wani suna yawo suna bai fari masu Garba kayan aljanna kenan, wani kuma suna yawo suna zagin waliyai, suna zagin sahabbai, kai har manzon Allah su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san wannan ka ai ka san me kake kira. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu. Kar ka yadda kai wasa da imanin ka, kar ka yadda kai wasa da imanin ka, bai da hankali sosai. Ba abin da ya kai wannan tsada a wajen Allah, shine wanda Allah ba kowa sai wanda yake so. Duk abin da ka sani a duniya Allah yana ba ku har makiyarsa, amma ban da iya sai mu san daga Allah ba sai wanda yake so. Alaman Allah yana son ka ya baka imani ya so annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu gode Allah, mu gode, mu gode, mu gode Allah. Shekara ta biyu a Madina aka yi ta zakka da azumi, da aka dukai sun zama huɗu kenan, ga tauhidi da sallah a Makka, gashi an zo shekara biyu a Madina an wajabta zakka da azumi, kuma aka yi izinin jihadi. Aka fara Muhammadu Musa fara yin ta a ran da yaƙin Badar sallallahu alaihi wasallam. Aka karya kashin bayan kafirci a wannan yaki. Manzo Allah ya ce yau kam Allah ka cika wa da kamar ya Allah. Aka yi baki kashin bayan kafirci. Sai suka ce to a dawo baɗi za a buga a je a yi shiri. Aka zo aka sa kala a Uhudu. Manzo Allah da kansa ya ji rauni sallallahu alaihi wasallam, don daga sun ba komai wace. A shekara ta uku aka yi Uhudun kenan. A shekara ta zuwa Madina aka yi Badar Sugra. A shekara ta biyar aka yi Khandaq Ahzab kenan. A shekara ta shida aka yi Hudaybiya. Manzon Allah ya daɗe bai ga Ka'aba ba, ya shirin zuwa Umra, ya yi gayyata, aka yi mutum 600,000. Aka je Hudaybiya, manzon Allah ya mun zo ibada ne ba mun zo faɗa ba, ba zai je ya gaya musu Aka yi zai ya faɗa sai su yadda ba ba na Makka. Aka shi a daga nan aka dawo ba a shiga Makka ba wannan shekara. A shekara ta 7 manzon Allah ya sake zuwa ya yi umratul qada'i, ya yi umra sallallahu alaihi wasallam. Suka ba shi kwana 6 a garin, wai abin da zai yi gama a cikin kwana 6 sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka aka yi, aka yi matu Kaibara wannan shekarar. A shekara ta 8 kam manzon Allah ya ƙwace garin gaba ya dinga Makka gaba ya dinga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za a gane musulunci addinin zaman lafiya ne. A shekara ta yi da za ta yi umra da aka yi kuwa mutum 600,000 kawai aka samu. A lokacin musulunci shekara 19, an yi 13 a Makka, ga an yi 6 a Madina, 19. Amma da aka yi kuwa za a je umra mutum 600,000 kawai aka samu, ko da sun bai kawai masabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma fa da aka zo fatu Makka da za a tafi Makkan nan fa mutum 10,000 a cikin shekara 2. Ashe musulunci ya fi samun ci gaba zaman lafiya. Kai musulunci shi ya kawo wa duniya ma zaman lafiya. Sota Islam. Duk inda ga ana tashi hankali to ba musulunci ba ne. Har yau Allah saka shi mu da alheri. Yace in ga ana faɗa tsakanin addinin zaman lafiya da addinin tausayi to ɗaya bar hanyarsa. Ai bai kamata mai addinin zaman lafiya ya ba da kowa ma balle mai addinin tausayi. Bai kamata mai addinin tausayi ba da kowa balle mai addinin zaman lafiya. Shi yake cewa ai ko motoci ne sun yi karo a hanya to ɗaya bar hanyarsa. In kowa da hanyarsa ba a karo ba. Saboda haka mu yi riko da addininmu, mu zauna lafiya da kowa, mu koyi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu mai da suka wani turare mu fesa har in wanda baya sallah ya gan mu ya ji kamshin wannan turare na halayen manzon Allah. Sai ya tambaye na ta ce masa musulunci sai ya musulunta. Saboda haka mu mai da hankali mu riƙe musulunci da kyau. Aka zo wata Makkata ba za a ya ɓata garin gaba ɗaya. Wancan farko da ya ba da kira ya kira su azaba. A na farkon kira kenan. Abu Lahab ya nuna masa yatsa har da kai ƙarshe da ako ya bar garin akan baya su sallallahu alaihi wasallam. To yau ga Allah ya ƙwace garin ya danka masa, sai ya sake tara su ya ce ya ala makkata ma za ta yi anni fa'ilun bikum, kun sa wanda kuka mai da kuka. To yau ga ko kun san me zan muku? Sai tuba. Alqurba alqurba ya rasulullah ayyun karimi da wannan kala kadina ya rasulullah kai haƙuri kai haƙuri kai haƙuri, ai kai dan babba ne, babba ne dan babba, mun tabbata Allah ya baka muku guske sai kuje na yafi sallallahu alaihi wasallam. Nan ma shi ana koya maka yafiya kenan, duk abun da aka maka ka dubi Allah ka yafi. A wannan fati Makkata manzo Allah da ilmi da yawa na yafiya. Ikra Abu Jahali, kowa ya samu Abu Jahali manzon Allah dai. Ikra ya gudu ya bar gari, bara zai dawo da shi. A hanya ya nemi banja da masu da ina ai yanzu musulunci ya yi tsakanin da kai, in ba za ka musulunta ba za ka yi mana da ni ba yanzu. Ya ce shi ko duk abun da zai kusan da zai yi shi. Sai ya ji imani shi tun lokacin. Manzon Allah yana Makka, amma sai ai ya ji cewa Ikrimatu ya musulunta. Sai ya ga wa sahabbansa, Ikrimatu yana zuwa muku musulmi, kar ku zagi babansa Abu Jahali. Kaji ba, yau manzon Allah ne yake hana a zagi Abu Jahali saboda ɗansa Ikrimatu ya musulunta, yawan zagi zai ji zafi. Kaji ba, da ya zo ya ce manzon Allah kira ba shi, har yana kunya ya ce. Sai wata ran manzon Allah ya ce mini Ikrimatu, Ikrimatu ka rabu da wanda kike ya roƙa maka. Ya ce Allah wanda yake so Allah ya mun gafara abin da roƙa maka sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan akwai maka yafiya da zaman lafiya da kowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gama aka yi Hunaini, a gama manzon Allah ya Umar da ya koma Madina. A shekara ta 8 ta 9 aka yi aikin haji, ya turo sai ya baka aikin haji a maimakon sa. A shekara sai Ali bai kanta wasu ayyuka kita daga wani wani da kafin ya zo Makka ba. A shekara ta 10 Manzon Allah da kansa ya zo aikin haji sallallahu alaihi wasallam. Ake wani aikin haji mai daɗi da ba a taɓa aikin haji mai daɗi kamar wannan ba. A ce a filin Arfa ba kowa daga manzon Allah sai sahabbansa, ba a taɓa sai wannan hajji na 10 na shiga ta 10 nan. Ba sake ba. Don yana cewa ku zo ku ne ku koyi aikin haji a waje na, wataƙila daga mana ba zan ƙara aikin haji da ku ba sallallahu alaihi wasallam. Yau da doguwa ya ce Allah ka mun shaida na tsara aikinka, jama'a ku mun shaida na tsara aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bai ji ba. Wannan masa su wannan aiki Allah saka mu da alheri. Wannan shi cika makkan dokunan musulunci kenan: tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. Wannan ba zai ka sai an samu wannan lafiya a wajen ka sannan ba kake amsa kai musulmi. A samu tauhidin ka mai da kyau, sallan ka da kyau, zakkan ka haka, azumin ka haka, haji haka. Kar ka ce ai ni ban yi zakka ba, manzon Allah ya ce za a sa zakkan bin da kanka a babin zakka da ka samu kai zakka. Kai ka ce ai ni ban yi aikin haji ba, a'a annabi ya sa sun ma ka ya ka samu kai aikin haji. Daga nan ba sabo da ginin isa da wannan sabo, Allah ya saka musu da alheri. Kar ka tambayi irin wanda suka sha bayan Allah sabon sallallahu ko sun sha domin mu samu ne, Allah ya saka musu da alheri. Daga nan aka yi ta ɗauka, aka yi ta ɗauka har abun ya iso wajen mu nan lafiya lau, Allah ya saka shirin mu da alheri. Yau sallan asuban da ake a nan, ya sunan gari? Omiro? Imaro. Imaro. Na? Ikoro. Yau sallan asuba da aka nan Ikoro, da za a tara sahabi wa sallar ya zo a yi sallar da shi, sai gaji ya ce maka irin wannan sallan asuba ita musu Allah ya koya mana. Yau shekara 1500 ake nema da koyar da sallan farkon asuba, amma ga ta nan har yanzu da ake yi. Haka azhar, haka al'asar, haka ma haka isha'i. Yau da sahabi ya Ashabul Kahfi ne a zo a rera karatun Qur'ani, sai ya ce maka haka aka saukar. Bayan kuwa ga lokacin saukan Qur'ani ko ɗigo ba sa yi, balle wasali. Ga yanzu an yi ɗigo, an yi wasali, bai abun nan kamfani ya buga, kai ya shiga intanet ma, ga shi a waya. Duk Qur'ani ne kuma, amma ko yanzu aka ji za a ji kamar yanzu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gaskiyar musulunci da yake hannunmu. Ashe kenan sai mu gode wa Allah da Allah ya wani alheri ya ɗauka ya bamu, mu za ku mu ji da wanda ya mu koyi sosai. Sannan duk wanda bai shiga da yikan bayan Allah waliyin Allah ba, kai yau ƙoƙari ka musamman Tijjaniya. Shehu mu Allah saka shehu mu da alheri. Shehu ya ce in ka samu an yi sau sau ana tafiya, to maza maza ka dubi waye jagoran sau, in dai manzon Allah ne a gaba, komin nisan layi shiga ka makara ba. To mun yi kamar Tijjaniya, manzon Allah ne a gaba, Shehu Tijjani da kansa ɗariƙar shi ma ba shi ya yi ta ba, a'a shi ma manzon Allah ne ya bashi, da adadin, da lokacin, da sharaɗin, da zikirin duka yadda ga ana yin nan haka manzon Allah ya bashi wa Tijjani. Ashe jagoran tafiyar manzon Allah ne kenan. Kuma an yanke maka zango a hanya shekara 1500 ɗin nan, an yanke maka shekara 1186 a cikinsu. Don yau ya je lawano bayan manzon Allah ya bai wannan rayuwa da shekara 1100 da bas ya ga manzon Allah ko da ku a faɗi Allah samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga shi ko da ku a faɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba shi wannan dariƙa tamu, ya ce duk wanda yake son musulmi shi ma ka bashi. Ashe in ya shi Tijjani an yanke maka zangon tafiya kenan, an jawo ka an kawo kuta alaihi sallallahu alaihi wasallam. Gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda shiga ƙoƙari ya shiga, mu da muke ciki mu za a ƙoƙari mu ciza, kar ka yadda ka ji mai suka. Mai suka fa misali ba kamar kana shan zuma ne a koko, sai wani ya zo ta baya ya ce ka zubar ƙaro ne. Kana shan zuba a koko, sai wani ya zo ya hango zuban ciki, sai ya ce kai zubar ƙaro ne.
Ai in shi bai zama kai ka san a bakin ka ai. In shi bai zama kai ka san a bakin ka. Da yi ka Tijjaniya wane zuma daɗi. Kuma sai nan ake jinta. Da Allah in za ka ba da labarin zuman wanda zai ji labarinta bai nan da na ba. Dole da zai ga sai zai san me zuma. Saboda haka ashe ke ɗaya Tijjaniya in kana so ka san ya zai karɓi da kajin da muke ji. Manzon Allah ne ya ce imanin ɗin ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To wannan bai za ake kiran wanda bai shiga ba bai shiga don ya ji daɗin da muke jin nan. Aba ce mai daɗi, mai gyaran imani, mai caji imani, kullum ka ji ka fresh imanin ka sabo alhamdulillah. Ga soyayya manzo Allah kullum ga soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya ƙara san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yi ga tijjaniyan nan da sai ka kai ta a baka ita, da ni da kai kan ba za mu iya samun ta ba. Ka'idanta kana ɗan shekara 7 ka haddace Qur'ani. Bayan nan kana ɗan shekara 1 da ilimi, ka haddace ilimi gaba ɗaya. Bayan nan ka yi malamai waliyai suna maka addu'a, kana wasu hidima, suna baka addu'a, kai ma kana wa kanka. Ka shekara 20 da kana wannan aiki, ka haɗa da 20 da ilimin nan, ka zama ɗan shekara 46 kenan, sai a gode maka baka ɗariƙar Tijjaniya. Da Allah inda an je kowa sai haka zai samu, in ba Shehu Tijjani ba zai samu? Babu. To amma sai aka ce ga ta an bashi, duk wanda yake so musulmi shi ma a bashi. Allah ya saka malamin da alheri. Malami zai iya kamar shiga mota, inda an ce sai wanda iya kera mota ne zai shiga mota, na san ni da kai kan ba za mu shiga mota ba don mu iya kera ta ba. Amma da wani ya iya kera ya kata kasuwa, in ka da kuɗi da yawa ka biya da zama taka, in ba ya ka biya da kai da kake so. Kuma alhamdulillah irin gudun da za ta yi da wanda ya kera ta, kai ma da kai wani gudun da kake kenan. Saboda haka alhamdulillah mun gode wa Allah. Allah ya tarika abin da ya bamu, Allah ya saka muku da alheri. Kun gayyato mu don kuma ya ja musu manzon Allah ne, mu zo mu ga juna a wannan waje mai albarka, mu yi shaida soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Kafin Shehu Ibrahim ya bayyana fa, ɗariƙan in ka zo neman ta ma ba a ba da wuri, ana gan ba za ka yi sai da tabai. Yana ga yana in ka je zawiyoyi sai ka da tabai da suke waje ban da yara. In ka zo za ka nema sai a ce ka je ka dawo ƙarfe 1 dare. In ka dawo 1 dare a ce gobe ka dawo 3. In ka dawo 3 a ce gobe ka dawo lokacin assalatu. In ma sai ce dogo ka dawo ran juma'a lokacin zikirin juma'a. In ka zo an gama zikirin juma'a sai muƙaddami ya ce to jama'a ga wani dan wani ya nemi in ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, na jarraba shi na ga zai iya, yau kam na yanke zan ba shi, amma ina roƙon ku taya shi addu'a Allah ya taya shi riƙewa. Sannan a bayar ba. Amma da Shehu Ibrahim ya bayyana, faiza kenan. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Ya ce da in ka je tasha kana jiran mota ne, yanzu ba mota take jiran fasinja tasha. Da kafin Shehu ya bayyana in an je tasha ana jiran mota ne, amma da Shehu ya bayyana tasha ta je ko ina, sai zai yanzu mota take jiran fasinja tasha. To faizan ɗariƙan ma haka. Da sai an je an daka, an je gulbi, an je kogi ake ɗebo ruwa. Yau kogi ya yi ambaliya ya gangaro ya zo inda kake ɗibi ka sha. Kai an dawo famfo an sa gidan kowa murɗa ka sha. Faiza kenan. Shehu ya bayyana. To ɗariƙan ma haka. Yau sai ga Shehu mu na Bauchi, Allah saka shi da alheri.
Amin.
Kaji ya ce duk wanda ya ji murya na duk inda yake ina ga bishe ni na wani da kuma ya samu ba.
Alhamdulillah.
Saboda Shehu ya bayyana. Kai mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa alhamdulillah. Da haka mu ga wanda Allah ya bamu, mu sa akwai mu ciza, mu zauna lafiya da junanmu, mu zauna lafiya da junanmu, mu dinga yin alheri wa junanmu. Kar ka yadda ka zama mai cutan bayin Allah, ka zama bawan Allah da ake cuta.
Ya yi maka sauƙi aka zama da yake cuta. Saboda haka mai da hankali, mu zama lafiya da junanmu, mu riƙa kiyaye haƙoƙin junanmu. Kar ka yadda ka faɗa haƙƙin wani, yanda kai ba ka so a faɗa haƙƙinka, kai ma ka faɗa haƙƙin wani. Manzon Allah ya mana irin wannan karatu da su muke faɗa. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah ya ce shi yana so a masa izini ya rinka yin zina, ba zai iya barin zina ba.
Na'am.
Aka yi ja sahabin da an yi kuma shi zo, kuma shi zo kusa. Da ya zo kusa, manzon Allah ya ce me ka faɗa? Ya maimaita. Annabi ya ce kana so a yi da matarka? Ya ce a baya so. Ya ce ai kuma ba so a yi da matarsa. Kana so a yi da ƴarka? Ya ce ba so, kuma ba so a yi da ƴarsa. Kana so a yi da mahaifiyarka? Ba so, kuma ba so a yi da mahaifiyarsa. Kana so a yi da lokaci? Ba so, ai kuma ba so da ƴar'uwarsa. A je ga manzon Allah na gaya masa ne, in ka je ka samu matar da ba ƴar wani ba, ba matar wani ba, ba uwar wani ba, ba wanda ka je ka yi zai samu ne. A je ka kiyaye ka kai ma a kiyaye maka. Hankalin da Allah ya baka, ka sha abu da kada hankali, ai ka yi asara. Mizan ka hankalin da Allah ya baka, ka sha da buga hankali, aka hana wannan kake asa abu na matsayin da Allah ya baka. Saboda haka mu gode wa Allah, mu yi da shari'ar musulunci, mu yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kai halayen manzon sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ga mu ya sha'awar mu, Allah ya saka kowa da alheri.
Amin.
Yan dariƙa ko mu riƙa dariƙan mu, mu zauna lafiya da junan mu, kan mu yadda, kai ka yadda ka zo da wanga batun ja ne fa. Manzon Allah ya ce ya ka taba shi ka taba. Haka mai da hankali, mai da hankali. Allah zai lafiya da junan mu.
Amin.
Allah ya kiyaye imanin mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana soyayyar manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Marasa lafiya Allah ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Bukatun mu na alheri duka Allah ya biya mana.
Amin.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muke nema wajen Allah na alheri Allah ya ba mu.
Amin.
Abin da muke so Allah ya kiyaye mu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara shi mu lafiya. Allah ya ƙara mana kwanansa. Allah ya ƙara masa ya zara da ƙarfin jiki. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan. Ko akwai wasu ganin da riga, ko akwai wasu tambaya kafin mu ci gaba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.